Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyi.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana bawa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Ya Black Coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Amin wa alaikum salam.
Ina take?
Bata dawo ba.
Bata dawo ba?
Eh.
Ranka ya daɗe, har ka dawo? Sannu da dawowa.
Yawa wasu.
Z and Y, Z and Y, Z and Y, Z and Y, Z and Y. Kori. Sinadari na girki shi ne abin yabawa. Z and Y na Kori, ɗanɗanon da ba irinsa. Girkin da babu Z and Y Kori babu daɗi. Sinadari na girki shi ne abin yabawa.
Wata miyar sai a maƙota.
Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai ka ce ba za ka ci abincin gidanka ba?
Z and Y, Z and Y, Z and Y, Z and Y, Z and Y.
Sinadarin Kori na Z&Y yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. Z&Y Kori ɗanɗanonsa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. Z&Y Kori mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan idan mijinki yana cikin baƙin ciki. Komai zai yi normal.
Ba irinsa, girkin da babu Z and Y Kori babu daɗi.
Farida, ya gida, ya mamanku?
Lafiyan ta kalau, Hajiya. Ta ce ma a gaishe da ke, sannan kuma tana miki Allah sanya alkhairi. Ta ce ma kuma a mata afuwa, bata samu zuwa gurin auren nan ba, amma tana tafe.
Ayya, ai mu ma ba biki aka yi ba, an dai yi aure kawai.
To Allah Ubangiji ya sanya alkhairi Hajiya. Allah kuma ya sa abokin zaman shi ne. Ni ma ina neman afuwa sakamakon ban samu zuwa ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ma'u? Yawwa. Ya na ganki fuska ba fara'a, ba munna, ba tarairaya, ba sanda zuwa, ni da na gawo daga tafiya kuma.
Bana jin daɗi ne.
To shikenan. Allah ya sauke. Ko kuma an yi gamo ne? Eh, a gaya mu. Hoɓɓasa, hoɓɓasa, hoɓɓasa. Eh? To shikenan, yanzu je ki kama ruwa mai ɗan sanyi na jiƙa maƙoshina. Tunda kin ga na dawo daga tafiya tun daga birnin Sin. Idan ɗauko hanya tun daga birnin Sin. Kai, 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 kai. Kamar fa akwai abin da yake damun ki. Na fa san ki sarai fa, inda akwai wani abu akwai. Menene?
Idan ita ba za ta faɗa maka ba, to ni zan faɗa maka.
Wannan kuma daga ina? Saukar yaushe? Tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi. Ha?
Kaga malam, tambaya ce da mu, ya zama dole ka amsa mana ita da gaskiya. Domin wallahi ƙumbiya ƙumbiya ta ƙare.
Ke? Ke ni zaki kike daka tsa kike zare ma idanu? To har yaushe kika kai ga haka? Kina ganin ta abin da take faɗa? Ke? To ke asuwa kenan?
Ni Anatu wacce ta shirya ƙwatan wa 'yar uwarta 'yancinta. Tunda ita ta zama nusara, ba za mu bari ka kashe mana ita da ranta ba.
Ai waɗannan kalmomin a kanki ya kamata su yi aiki. Wadda ta kasa tsina nama kanta komai. Ba ki da mashinshini, kin je kin dankare a can gida a zaune. A yi mana, kina da shi ne? Ba kya son zaman lafiya? Ba kya son ci gaban 'yar uwarki? Kin zo kina bi duk yanda zaki sai kin lalata mata aure, to ta Allah ba taki da. Kuma idan ma shi ituro ki, ki gaya masa ƙarya yake. Nan mun yadda da Allah da manzansa, kuma sunna muke zaman ibada muke, ku ba ku isa ba wallahi tallahi. Ki mata bayani ta ba gurin nan.
Na ciki ba mu guri ni da mijina za mu yi magana.
Ba zan ba ku ba Ma'u, na ce ba zan ba ku ba. Banza wacce bata san ciwon kanta ba, da an yi magana mijina mijina. To in dai wannan mijin ne, idan aka bar ku kashe ki zai yi sakarya kawai.
Lalle shage Buba. Ya ji ya haɗa da mahaifiyata, shine nan ma yazo zai haɗa da matata. A
Faɗa mana amsa malam, kai muke sauraro.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Shikenan man kun futar da ni. Dama ina niyyar in je ni gida in muku Allah sanya alkhairi kuma sai ga ku.
Ba kwa ji ana ce muku Allah sanya alheri ne?
Haba Hajiya, amma wannan ai cin fuska ne. Ya za a yi kin san Hajiya Ilham za ta zo gidan nan Farida ta zo?
Kai Kabiru, ba na son rashin kunya. Saboda matarka za ta zo sai na hana baki zuwa gidana?
Hajiya, ba haka nake nufi ba. Su biyun fa ba sa ga maciji saboda Allah.
To ni ina ruwana, ni Farida ya ce a wajena. Kuma ba ta da shamaki, ko yaushe tana son zuwa gidan nan ta zo, ba zan hana ta zuwa ba.
To, Hajiya, bara in samu in wuce gida.
Me yasa za ki tafi? Ki zaman ki, Farida.
A Hajiya, ba komai. Ai gara na dan bako gare ku dan gana, dama murna ce ta kawo ni kuma na riga na yi.
Kin ga Anti Farida, ki yi zaman ki, dan me za ki tashi? Ko kuma kin ga tashi mu tafi sama mu je sai mu hirar mu a can.
A'a Hajiya Mabaruka, ki dai bari dai in tafi gidan zai fi mun ko? To shikenan Hajiya, na bar ki lafiya.
To shikenan, ki da gida.
To shikenan, tashi mu je ki raka ni. Amarya da ango, ku da gida ko?
Kin ga ɗan tsaya. Mabaruka, ɗan haura sama, akwai saƙonta a sama, ki sauko mata da shi.
To Hajiya, ina zo.
To, Hajiya ta hadda wahala haka?
Ba komai. Ki gaishe da mamanki. To na dawo gare ku.
Ba zan bayar da amsar ba, idan kuma ke kike aure na sai mu ji.
Ka ba ta amsa Hamma, ni kaina ina son in ji amsa.
Ban gane abin da kike nufi ba Ma'u. Kamar yaya ke ma kina son jin ansa?
Ina son sanin gaskiyar lamari. Shin da gaske ne ka yi aure a ɓoye? Ban sani ba.
Ina son ki, ina son ki.
Ka ba mu amsa malam, ka yi ko baka yi ba?
Da zuciyata da kalbina.
Ke ki kiyaye ni. Wallahi ki kiyaye ni, ki fita daga ido na a rufe. Ke baki san girman na gaba da ke ba ne?
Ai na gaba shine wanda ya san girma, amma ba wanda yake zubar da girmansa ba. Ka ba mu amsar tambayar mu.
Amma Salim.
Subhanallahi, subhanallahi. Yau Ma'u ke kike kiran sunana haka gatse gatse baro baro. Ba laifinki ba ne. Ga wadda ta ziga ki nan. Ga wadda ta koya miki rashin tarbiyya ne. Ta gaji rashin tarbiyya, gashi nan ta zo za ta gurbata mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Da ka ci sa'a ma ta haɗa da Hamman bata kira ka da ainihin sunanka ba? To, tun wuri ka faɗa mana gaskiya, tun muna shaida juna.
Kai. Wato Ma'u, Ma'uta, ita rayuwar nan da kike gani ba abin da yake faruwa sai abin da Allah ya rubuta. Kuma dukkan abin da kika ga ya zo muƙaddari ne daga Ubangiji. Daman can sai ya faru, ba tsimi ba dabara ba wasu abu. Ina so ki ɗauki wannan magana da zaki ji daga gare ni. Shi yasa aka ce fa kafin imanin ka ma ya cika, lalle ne ya zama wajibi ɗan adam ya sami yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Kuma mun gani ba irin ƙaddarar ba ta zo wadda ba mu karɓa ba. So wannan ma idan ta zo sai mu karɓe ta a yanda ta zo ɗin.
Da gaske ne kenan ka yi auren da dukiyar marainiyar Allah, wato yi mata kishiya shine kasuwancin da ka fara?
Lalle Salim, ka cika gagarumin azzalimi.
Kar ki gaggawan faɗa na zo, ai bai amsa da bakinsa ba tukun.
To so kike sai ya miki gwari-gwari? To ba gashi nan ba yana tai miki kwatance?
Ka faɗa min kawai idan ka yi aure ko baka yi ba.
Gaskiya ne Ma'u, na yi aure. Amma
Ya isa haka. Ba sai ka ci gaba da yin magana ba.
Mun shiga uku. Ka ce ka yi aure fa da kuɗin ta fa ka ce.
Abin da nake so ku fahimce ni, ni fa ba fa cinye mata kuɗi ne ba, zan da mata da kuɗinta daidai yadda aka abin nan har da riba ma. Yanzu shi kansa auren ma da na yi, ai hanya ce ta yadda za a arbanya abin da aka zuba a ciki. Za a ci riba, ko ba haka ba? Eh, ki fahimce ni. Ya kamata ku fahimce ni.
Wayyo Allah na to, Allah ya sa mafarki nake. Allah sa wannan ba gaskiya ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Natu, kina jin abin da yake faɗa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abokina? Abokina, ya aka yi ne?
Wallahi ɗan Lami, ba na son rabuwa da yarinyar nan. Ban san haka na kamu da santa ba sai yanzu.
Gashi kuma rabuwa ya zama dole tunda ita ba ta son ka.
Ya kake magana haka kamar irin baka damu da abin ma da halin da nake ciki ba? Haba ɗan Lami, sakin matata fa ne. Ai ya kamata ka faɗa min kalma mai daɗi wacce za ta ɗan sauƙaƙa min abin da yake cikin raina.
Badamasi, wanne magana mai daɗi zan gaya ma da ya wuce kai ka ji an ce matarka ta dawo?
Yake. Wai ni da hannuna na saki Zabadiya.
To ya za a yi? Wai saki nawa ne kai mata ne? Ya na ga saki ɗaya?
To da nawa kake so ka gani?
Ni na sa rai ka mata ukun gaba ɗaya, duk igiyoyin ka warware su?
Uku ɗan Lami. Ka san me kake faɗa kuwa? Idan fa ne mata saki uku, to babu batun komawar ta gidana har sai ta auri wani ya sake ta sannan zan iya dawo da ita.
Au, kai har tunanin sake aurenta kake yi, Badamasi?
Ɗan Lami kenan. Ai ina ji a raina insha Allah zamana da Zabadiya bai ƙare ba. In Allah yadda sai ta dawo mun ci gaba da rayuwa da ita.
Ashe dai inda ranka ka sha kallo.
Za ko ka sha kallo in Allah ya yarda. Kai dai ka jira lokaci.
To, Allah ya baka lafiya.
Wato, ka san ɗazu ka fara bani wani labari. Saboda ina da buƙatar in ji ƙarshen labarin nan.
Eh to, kafin na baka labarin nan, akwai ɗan tambayar da nake so ne maka.
To Allah ya sa na sani, ina jin ka.
Shin kai ne ka shige ma Salim gaba wajen auren nan da yi?
Eh to, zan iya ce ma eh, kuma zan iya ce ma a'a. Da farko dai maganar auren Salim, yarinyar haɗuwarsu da yarinyar na taka muhimmiyar rawa kan ya za a yi in haɗa su da yarinyar. Amma kaga maganar ɗaurin aure, maganar nema, maganar yaya za a yi a yi auren kansa, ban san komai a ciki ba. Don haka hatta a gidan ban yadda an san ina da alaƙa da shi ba.
To, ina iya cewa da sauƙi-sauƙi.
Sauƙi-sauƙi kuma?
Ƙwarai da gaske. Shin Salim ya faɗa maka cewa yana da aure har da mata?
Mata kuma? A'a. Ya dai gaya min cewar ya taɓa aure kuma sun rabu da matar. Kuma ita wannan matar ma da suka rabu ita ce sanadiyyar barin aikin da ya samu.
To a zahirin gaskiya akwai wata magana da ya ɓoye maka. Bayan ita wannan matan, Salim yana da wata mata har da 'ya gare su, kuma ita wannan matan Ƙanwa ce a gare ni.
Kai ka bari dan Allah. Ƙanwarka kuma?
Ƙwarai da gaske. Kuma ka san ni ba zan maka ƙarya ba, kuma shi ma ka tambaye shi idan shi zai ƙaryata ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaskiyan magana in dai haka ne, Salim ya ɗora ginin shi akan tubalin toka. Kuma ina da tabbatar maka da cewar idan baban Laila ya ji zancen nan, to rai zai ɓaci. Kuma dole ya ji zancen nan. Idan ma fa bai ji ba, yarinyar nan sai ta san zancen nan.
Au, kana nufin sunan matar tasa sabuwar Amar Laila kenan?
A ƙwarai kuwa, ai kai kana jin wannan suna ka san suna ne na hamshakai. Wannan sunan kai daga jin shi ka san daga gidan masu kuɗi ya fito, wato masu ji da kansu.
To a taƙaice dai Salim yana da mata, kuma har da yarinya, kuma wannan matan da yake aure ƙanwata ce. Kuma wannan auren da ya yi matarsa bata sani ba, kuma mahaifiyarsa bata sani ba. Kuma wannan badakalan da yake yi kuɗin ƙanwata ne ya facakala da kuɗin wannan ya amfani da shi wanda ba kuɗinsa ba ne ba haƙƙinsa ba ne. Ƙanwata ce take da wannan kuɗin ya amfani da shi.
Wai kana nufin ita ƙanwar taka kenan?
Ƙwarai da gaske.
To biri yayi kama da mutum. Domin ni na ga lokaci ɗaya Salim ya faso gari yana ta waca waca da kuɗi. Da na matsa masa ma ce min yayi wai ai dare ɗaya ne Allah kan yi bature. To kaga ƙanwar taka ce baturen kenan.
Ƙwarai da gaske.
To an kwayanka ta tashi.
To wai yanzu kun yi magana da shi Buban cewa idan ta gama idda zai aure ta?
Ito, gaskiya ba mu yi wannan magana da shi ba tukunna.
To ai ya kamata ku yi, saboda kar a je a yi jifan gafiyar ɓaido. A sauta hannu a jefa ita kuma mai gudun bata kamu ba. Kaga ta yi biyu babu kenan.
To gaggawa me kike ne gaje? Ai sai a ɗan jira idan ta gama idda duk ma abin da za a yi sai a yi.
Kaga fa an ce akwai yarinyar da yake nema zai aura. Kaga an ce kalmar nan ta Bahaushe kar ta zo ta shigo cikin al'amarin nan fa a bari ya huce shi ke kadar ban wani.
Rayuwa kenan. Wa yau gaje yau da kanki da bakinki kike so Buba ya aure ki. Rayuwa kenan.
Duniya kenan ai wai mai mai da aka kawo ku.
Assalamu alaikum kawu. Barka da yamma.
Yawa Buba, barka da ya harkoki.
To lafiya lau alhamdulillah kawu.
To dama na kira ka ne na gaya maka ya rubuta takardar nan kuma har ya aiko da ita.
Ah alhamdulillah kawu, ya sauke mata din kenan.
Wallahi tallahi kuwa ya sauke mata.
Ah to saki nawa ya mata?
Wallahi Buba abin babu daɗin faɗa wallahi. Dan saki uku ya mata.
Alhamdulillah alhamdulillah.
A'a haba Buba, wani irin alhamdulillah kuwa?
To ai kawu abin da ya sa ni ci alhamdulillah shine. Ai idan ɗaya ya mata kaga akwai alamun dawowa kenan. Kaga tunda ya uku, tunda kaga ba mutumin kirki ba ne, ai alhamdulillah ai abu yayi kyau ai.
Haka ne. To alhamdulillah. In ka samu lokaci sai ka zo sai mu tattauna.
To insha Allah kawu, nagode.
A Maniru. Maniru. Sauri ka.
Billahi lazi an yanka ta tashi. Kar ka ƙara min irin wannan kira. Kar ka sake min irin wannan kira. Wallahi ba za ta to an yanka ta tashi.
Menene ya faru?
To ai zancen ba na nan ba ne. In kuma ka ce a yi shi a nan sai a yi shi a nan.
A'a kai mun magana ƙasa ƙasa mana menene?
Ban gane amma magana ƙasa ni za ka yaudara?
To shiga zo zo.
An ki a shiga motar. An ba za a shiga motar ba. Ni kai gaya ma gaskiya. Ni an ki ka zo ka buɗe, an ki a buɗe gate ɗin, ka zo ka buɗe gate ɗin.
To buɗe min
Ka saman a waje wannan magana ba ta nan bace. Billahi lazi.
Wai Buba ne duk ya faɗa maka waɗannan abubuwan?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai ma kuwa Buba ne ya gaya mu.
Ni ban san mene wa gayan nan ba yake ta bi na da sharri. Ita shirya mun bita da kulli, ita fi gurin mahaifiyata. Yanzu ma kuma ya zo nan yana shirin yi mun wani abu na sharri wanda zai rusa min rayuwata fi sabilillahi. Me laifin me ne mashi?
Kaga Salim, da Allah dakata da Allah. Ni fa da ka ganni kyar nake kallon ka. Kyar nake kallon ka. Don haka ni yanzu abin da nake da buƙata daga gare ka, ka fito a mutum mu zauna mu tattauna da kai, ka bani labarin abin da yake faruwa.
To yanzu me kake so in ce maka?
Ka tabbatar min da abin da Bubai sanar da ni mana.
Yanzu dai ka fi yarda da Buba a kaina kenan. Kuma dama ina zargin ka da kan cewar daga bakinka magana aure na ta yi likin ta fita.
To ka daina zargi, ba kuma likin tai ba. Ni da kaina na sanar da Buba zancen aurenka. Dalili na shine bai kamata a ce kai aure Buba bai sani ba.
Ka san yadda ka sa kwaɓata ta ruwa kwamanir? Ka san abin da ka aikata, abin da ya janyo kuwa?
Ni dai yanzu abin da nake da buƙata daga gare ka, ka bani labarin abin da yake faruwa a ƙasa. Saboda kana ne ba baka jefa ni cikin cakwakiya. Kaga in ma fa baka gaya min ba, ni ina da inda zan je a sanar da ni kafatanin labarin da yake ɗauke da kai. Dan ka sani.
Zan baka, amma sai ka yi min alkawarin cewa za ka yi shiru da bakinka.
Ina fatan ka samu duk wani bayani da muke nema a kansa.
Wannan shine hoton tsohuwar matarsa ta farko.
To ai kai dakta, dara ta ci gida.
Kamar ya dara ta ci gida?
Wannan ai ta ce.
Amma ya aka yi ta zama yarka?
Yar gidan yayanmu da ya rasu ce. Wai tukuna ma ya samu maka wannan hoton?
Wallahi wata nasu ita na bawa aikin da yake tana da shige-shige, shine na sata ta mun binciken kwakwaf akan shi Salim. Ikon Allah. Wato ina fahimta dai kai sirikinka ne ka saka. To Alhaji, garin ya aka haihu a ragaya haka?
Wato wani dalili ne yasa muka zara hannunmu. Shi yasa kwata-kwata ba mu san shi ba.
Lallai na yadda dara ta ci gida.
Ina sauraron ka. Baka ƙara samun bayanin da kake tafiye da shi a kansa ba.
Da yake ita wacce na ba binciken bata kammala ba, amma akwai raɗe-raɗi da kishin-kishin cewa yana da wata matar a yanzu haka.
Wannan gaskiya ne. Shi ne ma dalilin mutuwar auren 'yar tawa ma da shi kenan. Domin ya yi aure ya ɓoye mata, ba kowa ya sani ba. Kuma da dukiyar ita 'yar tawa ya yi aure komai.
Amma babu shakka wannan ya cika ta ƙadari.
Ai ni ma tun da na gan shi na ji kwata-kwata bai kwanta min a rai ba.
Ai ba zai taɓa kwanta maka ba, domin fa ka san mugu shi ya san makwantar mugu.
Tun da ya bayyana duk wani plan ɗin mai rushe. Yanzu shi ciyaman ba shi da komai sai 'yarsa da kuma surukinsa.
Ni abin da nake gani, tunda har mun samu wannan bayanan akan shi, me muke jira ba za mu fasa kwai ba?
Lokaci.
Ba zai shiga ba.
To Daddy, ka ɗan ƙara ko da wani.
Ba zai shiga. Ya isa, ya isa. Ba zai shiga ba.
To shikenan. To amma ko in mayar da kai ɗaki ne?
Gara ki bani nan yafi. Domin shiga cikin nan mutum ya zauna a ɗaki sai ya ta tuntuntuni, ya ta tunani tunani iri-iri. Hakan nan yafi.
San Daddy, Allah ya baka lafiya.
Amin, amin. Laila. Ina miki wasiya da ki riƙe mijinki da kyau, ki riƙe shi hannu biyu. Ki ba shi kulawa fiye da nake bani. Ki yi masa biyayya. Ki guji ɓacin ransa.
Wasiya kuma Daddy, kaga ka fara ko?
Sai da ta Allah ta kasance.
Ba ma za ta kasance ba.
Haba, Laila, ina hankalin ke tafi? Ta Allah ce ba za ta kasance a kaina ba? Wannan ai bayani ne. Sai dai ku ɗauki dangana.
Don Allah Daddy, ka daina irin waɗannan maganganu. Ka san fa kai kaɗai ka rage min a duniyar nan. Idan ka tafi ina zan saka kaina? Ni idan ka tafi sai dai in bi. Alaikum salam.
Ai sau ta.
Na iso ciyaman. Ya jikin?
Alhamdulillah.
To Allah ya sauke. Laila, ya na ga kamar kina hawaye.
A'a, ba komai, alhamdulillah.
To ya mai jikin?
Jiki da sauƙi.
To Allah ya ƙara afuwa. Ciyaman, na zo ma da wata muhimmin magana kuma sai na ga jikin naka babu daɗi.
No, ba komai. Faɗi maganarka.
Wato ciyaman, na faɗa maka dama ni fa ban yarda da wannan yaron da aka ba wa auren Laila ba. Domin na binciko wane ne shi.
Me ka binciko?
Wato ciyaman, wannan yaron mayaudari ne, maha'inci ne. Uwar gidansa ma abin da ya sa suka rabu da ita, ya yaudare ta ne, bata san ma ya yi mata kishiya ba. Ko ka san wace ce wannan uwar gidan tasa da ya rabu da ita? Ciyaman, ‘yata ce. ‘Yar yayana, uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da ya raba su da ita kenan. Ya ɓoye mata ya yi aure a wani waje. Kamar yadda ya ɓoye wa amaryarsa ta yanzu cewa ya auri Laila.
Wato kana nufin duk bayan da muka samu akan wannan yaron ba gaskiya ba ne?
Ba gaskiya ba ne, ciyaman. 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 Ciyaman.
Daddy, Daddy.
Ciyaman. Sannu ciyaman. Sannu.
Me ka gaya wa babana? Na bar ku kuna magana. What happened?
Ba abin da na faɗa masa. Sannu ciyaman. Yanzu ba lokacin wannan surutun ba ne, ya kamata mu je asibiti. Likita. Dr. Habib, kana ina? Maza ka zo gida. Da Allah ka maza ka ƙara so.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ilham. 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 Lafiya, me ya faru?
Na sake miscarriage.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya?
Kawai ji ne cikina na ciwo. Daga nan kawai sai jini ya balle mu.
Kin ga ba mu ga zama ba. Ya kamata ki tashi mu je mu ga likita.
To ai ka dawo baka huta ba. Ka yi wanka ka ci abinci sai mu tafi.
Tunda kin gama bayanin, tashi mu tafi asibiti.
Kai haƙuri sai gobe.
Wannan abun ya fi komai muhimmanci a wannan lokacin. Ki tashi kawai mu tafi asibiti, Ilham.
Da kai haƙuri sai gobe dan Allah.
Ilham, dan Allah tashi mu je. Tashi mu je.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Madara za ku kira.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Mai maganin Aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yama a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Amin wa alaikum salam.
Ina take?
Bata dawo ba.
Bata dawo ba?
Eh.
Dan kai daɗe, har ka dawo? Sanda dawowa.
Yawa wasu.
ZNY, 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 ZNY. Kori. Sinadari na girki shine abin yabawa. ZNY na kori ɗanɗanon da ba irinsa. Girkin da babu ZNY kori babu daɗi. Sinadari na girki shine abin yabawa.
Wata miyar sai a maƙota.
Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai ka ce ba za ka ci abincin gidanka ba?
Sinadarin kori na ZNY yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. ZNY Kori ɗanɗanonsa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. ZNY Kori mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan idan mijinki yana cikin baƙin ciki. Komai zai yi normal.
Ba irinsa. Girkin da babu ZNY kori babu daɗi.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wato a gaskiya bisa gwaje-gwajen da muka yi, mun gane cewa matarka tana da matsala a mahaifarta.
Matsala a mahaifa kuma? Me ya samu mahaifar tawa?
Wato akalla a yanzu kin yi miscarriage ya kai sau nawa?
Kamar ya kai sau uku.
To a gaskiya ina fargabar in gaya miki cewa zai wuya ki iya ɗaukar ciki ya zauna a mahaifarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Likita, to yanzu me mafitan mu?
Wato, gaskiya dai a yanzu ba na tunanin muna da wani abu da za mu iya yi yanzu. Sai dai kawai a ci gaba da addu'a da kuma haƙuri. Sannan kuma zan iya cewa muna da last option.
To likita, me last option?
Last option ɗin shine za a iya ɗiban ƙwayoyin halittanku a samu wata mace daban dasa mata. In ya so idan ta haihu sai a ɗauki ɗan a kawo muku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, your crying is not going to solve anything. So the only thing shine ki yi addu'a ki kuma yi haƙuri. Dukkanin tsanani yana tare da sauƙi.
Yanzu dai sai an fita da shi wajen kenan.
Haka ne. Haka dai likitocin suka ce. Dama akwai hospital ɗin da yake zuwa a Egypt idan ba shi da lafiya, so su ne ma suka yi recommending ya je can.
Ya haƙuri. Ya haƙuri, ki daina kuka Laila. Haba ma Laila, insha Allah zai samu lafiya. Kin ji?
Na sani. Shi yasa nake roƙonka alfarma. Don Allah ka bari in tafi da mahaifina. Ba na so ya yi nisa da ni ne.
Ba kin ce Alhaji Tajo da wani ɗan uwanku ne za su tafi tare ba da shi domin kula da shi? Ki ƙyale sai su tafi mana.
Haka ne. Amma ban amince wani ya kula da shi ba. Ni kaɗai ce zan iya kula da mahaifina.
Ba za ki iya ba shi kulawar da za su ba shi ba Laila. Ki yi haƙuri ki ƙyale su tafi da shi.
Ba za ka gane ba ne. Akwai wani abu dangane da mahaifina da baka sani ba da kuma rayuwata.
Kamar me kenan?
Akwai mutanen da kwata-kwata ba sa buƙatar mahaifina a raye saboda cimma wani burinsu, kuma mutanen nan su ne a kusa da shi.
What? Are you serious?
Shi yasa ban yarda da kowa ya kula da mahaifina ba, ko 'yan aiki ban yarda da su ba. Na fi da son ko menene in yi wa mahaifina da kaina, hankalina ya fi kwanciya.
Amma su waye waɗannan da ba sa son su ga babanmu ya ci gaba da rayuwa? Su waye suka taso baba haka a gaba? Who are these people? Kai, what a life.
Ai Ma'u, na daɗe da sanin cewa mijin nan naki sai ya saki kuka. Kin yi nisa, ba kya jin kira, so ya rufe miki idanu. Duk abin da nake faɗa ba kya yadda. Gani kike fa ƙin mijin nan naki nake yi.
Kin san abin da ya fi ciwo na tu?
Sai kin faɗa.
Babban burina mu gudu tare, mu tsira tare da mijina. Mu girma, mu tsufa, mu aurar da 'ya'yanmu, mu ga jikokinmu. Amma yanzu duk wannan mafarkin ya tarwatse saboda ba zan sake aminta da shi ba. Kimansa ta zube daga idanuna, na daina ganin darajarsa. Ta yaya zan rayu da wannan a matsayin miji?
Ke har yanzu kina ji a ranki za ki iya ci gaba da zama da shi? Ai ni jira nake zo gidan nan, wallahi sai ya baki takardarki.
Mutuwar aure ba ta da kyau Natu. A koda yaushe ina tunawa da nasihar da Baffa ya mini.
Kenan so kike kashe ki da ƙuruciyarki Ma'u?
Ko kaɗan Natu. Ai yanzu kan mage ya waye.
To faɗa min matakin da zaki ɗauka a kansa da ya wuce rabuwa da shi.
Ke dai kawai ki zuba ido, ki yi kallo Natu.
Ai wannan kamar sara ne akan gaba. Ni dama jira nake ta ayu ko kuma ta samu ciki. Sai a yi maganar aurenka da Farida. Amma yanzu da ba aihuwa za ta yi ba, to kaga sai mu saka aurenku da Farida mu zo mu sha biki abinmu. Tunda kaga ai babu amfanin jira.
Haba Hajiya, yanzu saboda Allah da Annabi Hajiya ba kya gudun abin da mutane za su ce? Ai mutane ma za su ce ba mu yi mata adalci ba. Kin gani? Abin ai ya mata yawa Hajiya. Ga wannan ibtila'in da ya faɗa mata fa. Sa'an nan kuma a zo a bijiro mata da maganar kishiya a yanzu rana tsaka. Ai sai dukan yi mata yawa Hajiya.
Kai ka ɗauka daman daɗin zama za ta ji?
Ai duk macen da ta ce sai ta auri mijin da uwar mijin ba ta so, to daman ta shirya zama da ƙalubale kala daban-daban.
Wannan magana kuma da kike faɗa ai tamkar baki kike mana Hajiya. Ai ni ciya nake da miyan bakin ki aka yi auren nan fa.
Ni ba da yawuna aka yi ba, tilasta na aka sa ni dole. Amma Allah ya sani ni raina baya so har yanzu.
To kin gani in dai haka ne kuwa Hajiya ya zama dole in rabu da Ilham. Saboda gudun faɗawa da na sanin tsakanin ni da ita.
A'a, wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ka sake ta ba. Ai mu a zuri'ar mu babu saki. Tunda ka aure ta haka za ka ci gaba da zama da ita.
Hajiya abin ya mata yawa. Ina za ta sa kanta? Yanzu Hajiya ke kanki ba kya gudun Ilham ta yi tunanin saboda ba ta haihuwa ne aka zo aka bijiro mata da maganan aure yanzu kuma a rasa wanda za a kawo mata kishiya sai Farida ƙawarta. Kai Hajiya wannan ai cin amanan yayi yawa gaskiya.
Amma ina ganin tuntuni mun gama da wannan magana ko? Ko ka manta ne na kira waɗanda aka yi a gabansu su tunatar da kai?
A'a, ba sai kin kira su ba, ki ƙyale su kawai.
Da kyau. Na haka yanzu ina umartanka da ka je gidan su Farida a matsayin wanda ka je neman aurenta.
Kai Hajiya.
What? This can't be true.
Wato Laila, duk abin da na faɗa miki gaskiya ne. Kuma wannan abin shi na faɗa wa ciyaman lokacin da kika tashi kika bar mu.
So, kana nufin this was what you told my dad? Shi yasa ya triggering rashin lafiyan shi? But why? Why za ka gaya mishi?
Ki gafarce ni Laila. Zuciyata ba ta iya jurewa in ganki a cikin matsala ba. Tun kafin a yi auren nan, sai da na faɗa wa ciyaman ni ban yarda da shi ba. Amma bai yarda da abin da nake faɗa masa ba.
Amma ta yamma za ka ce min wai yana da mata har da wai yaro bayan ni ya gaya min cewa bai taɓa aure ba?
Laila kenan. Ai bana ƙwaina sai da zakara. Amma yanzu bari an tura miki wani abu ta WhatsApp sai ki buɗe ki gani. Ki duba WhatsApp ɗinki ki gani. Matarsa ce da ‘yarsa. Idan ya zo ki tambaye shi su waye waɗannan. Gaskiya za ta yi halinta. Goben Allah ya kai mu za mu wuce Egypt da ciyama. Abin da nake so da ke kawai ki mana fatan alkhairi. Na baki lafiya.
Yanzu saboda bana haihuwa, shi yasa Umma ta umarce ka da ka ƙara aure?
Ilham, san ba haka ba ne. Kuma kar ki manta Ilham, ni naki ne, ina son ki. Kin san da cewa babu wata ƴa mace da zan so sama da ke. Saboda haka dan Allah ina so ki kwantar da hankalinki. Ki daina tunanin komai ma a ranki.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Kishiya fa. Ka san ko yadda na tsani kishiya?
Ƙwarai, na sani Ilham. Amma wataƙil ƙaddarar ki ce ta zo da kishiya. Ki tuna an ce gurin ƙaddara guzurintar da ita. Ilham, ki ɗauki dangana ki bar wa Allah komai don Allah.
Ina ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa sharing wata da kai ba. Ba zai yiwu ba, ba zan iya zama da kishiya ba.
To yanzu Ilham ya kike so in yi? Kar ki manta Ilham, mahaifiyata ce ta umarce ni da ni hakan. Yanzu Ilham kina so in bijire mata ne don Allah don Annabi?
Ba za a yi haka ba. Ba za ka bijire wa umarnin mahaifiyarka ba. Amma zaman mu da kai ya ƙare. Mu rabu kawai.
Inna lillahi. Kin san me kike faɗa kuwa?
Na sani. Kawai auren mu ya zo ƙarshe. Ba zan iya zama da kishiya ba. Ka je Ka auri wacce take haihuwa, ni na haƙura.
Duk da kana ɓoye min haƙiƙanin gaskiya. Na ji labarin komai. Amma kuma bai kamata a ce kana ɓoye min wasu abubuwanka ba. Kar ka manta fa, ni matar da za ka aura ne. Amma kana ɓoye min abubuwa da yawa. Na damu da damuwarka. Idan lokacin baƙin ciki ya yi, ni ya kamata na share maka hawaye. Haka zalika idan na farin ciki ne, tare ya kamata mu yi farin ciki. Bai kamata kana ɓoye min abubuwa ba.
Ki gafarce ni Zaliha. Babu shakka ban kyauta miki ba, amma ya kamata ki fahimce ni, ban zo da niyyar in yaudare ki ba. Abin da yake faruwa ya fi ƙarfin kaina, amma ni ma kaina ba ni da niyyar in cutar da ke.
Zabadiya sunanta ko? Ban damu da ka taɓa soyayya da wata kafin ni ba. Don Allah alfarman da nake nema a wajenka, ka so ni, ka ci gaba da sona, kuma kar ka fasa aure na, don Allah.
Zaliha, za ki auren wanda hankalin shi na kan wata baki ba?
Ba zan iya ba, amma a kanka zan koya wa zuciyata. Ni dai fata na, don Allah kar ka fasa aure na.
Ke ba macen yadawa ba ce, kuma tabbas na yi sa'a idan na same ki a matsayin matata. Sai dai kuma akwai wani hanzari ba gudu ba.
Wani irin hanzari kenan?
Wallahi wata hidima ne ta taso mu. Duk na kashe kuɗin da yake hannuna. Yanzu ban da kuɗin auren da ke.
Kar ka damu da wannan. Na yafe komai in dai na hidiman bikinmu ne.
Ah, Zaliha, kamar da kenan ban gane kin ɗauke min duk wani ɗawainiya na hidiman aure ba.
Lefe da hidiman biki da komai da komai duk na yafe. Kawai ni sadaki nake so a wajenka, shi kenan.
In ban da abinki Zaliha, ta yaya aure zai yiwu a haka?
Ƙwarai da gaske zai yiwu, ni fa za ka aura ba su ba. Ni na ce na yafe maka, a haka zan zauna da kai. Zan sanar da iyayena wannan buƙatar nawa, ka ga matsalar mu ya zo ƙarshe. Ka amince? Ban ji ka ce komai ba, amincewarka kawai nake buƙata. Za ka aure ni?
Ke, Zabadiya.
Amma.
Tun yaushe kika fara wannan aman?
Jiya.
Kina jin tashin zuciya da zazzaɓi?
Eh Umma, har da ciwon kai ma.
Kina nufin ki ce wannan watan baki wanki ba? Kin yi batan wata kenan ke so ki ce min?
Eh, ban yi ba Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, shikenan an gamu.
Mama, ban gane an gamu ba, me kike nufi?
Ina nufin Badamasi ya cuce mu. Ya da mana da hannun agogo baya. Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Ilham, ya kamata ki daina kukan nan haka, ki dangana, ki dangana da Ubangijinki. Allah yana sane da ke, bai manta da ke ba.
Mami, na gaji. Ni rayuwata babu sa'a. Kullum daga wannan sai wannan.
A'a, Ilham, kar ki ce haka. Kar ki butulci, ki tuba Ilham, ki daina butulcewa Ubangijinki. Baki san jarabawa dole bace a wajen bawa? Ki tuna fa, Allah da kansa ya sanar da mu cewa sai ya jarabce mu. Don haka ki daina wannan magana, kin ji? Allah yana sane da ke, bai manta da ke ba.
Mami, ba zan iya ba. Ba zan iya zama da kishiya ba. Ba zan iya ba Mami, kawai ya sauwaƙe min.
Haba Ilham.
Kar ki ce haka. Ki saurare ni da kyau, Ilham. Tunda Allah ya kawo miki wannan jarabawa, to akwai abin da yake nufi da ke. Kin fi kowa tsana kishiya. Amma kuma gashi duk inda kika yi tana bin ki. Wataƙila da za ki rage wannan ƙiyayyar da ke wa kishiya, to abin zai zo miki da sauƙi. Ilham, ki rage zafin kishin nan haka. Tunda bai haifa miki ɗa mai ido ba a baya. Kuma tunda kin tabbatar mijinki yana son ki, to ni ban ga wani abin damuwa ba don zai yi aure. Ki rage wannan kishin hakan.
Hajiya kenan yanzu kin goyi bayan shi. Na zata duk wani abu da zai faru bayana za ki goya.
Ki saurare ni da kyau, Ilham. Za ki iya yi min wata alfarma?
Eh.
To kake tada hankalinki akan wannan aure da mijinki zai yi, kin ji? Ki sani duk abin da kika yi fa, ni kike janyo wa zagi. Gani ake ni nake saka ki. Ki daure ki yi haƙuri don Allah ba da ni ba, Ilham. Wa ya sani ko kishiyar da za a yi miki ta zama wata maslaha a gare ki nan gaba. Ki daina wannan kukan haka ne.
Ai ba komai. Ai kamar yadda Farida ta ɗauke ni a matsayin uwa, haka ni ma na ɗauke ta a matsayin ‘ya. Kuma ma dai na yi alƙawarin Allah da ni zan mata komai na iyaye. Ke ma ki huta.
Wannan wahala haka? Ai abin ya miki yawa. To ki ma ji da na ango mana, Hajiya.
Ai na ga zan iya ne shi yasa. Da angon da amarya duka ‘ya'yana ne. Wannan shi ake cewa za a yi auren tuwo na maina kenan.
Lallai kuwa, to muna godiya. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki ya bar zumunci mai ɗorewa.
Amin summa amin. To yanzu za mu iya sa auren kamar nan da sati 2 yayi?
Ai duk abin da kika yi daidai ne, Hajiya, na baki wuƙa da nama. Allah Ubangiji ya ƙara danƙon zumunci, a yi taro lafiya a gama lafiya.
To shi kenan, ina godiya.
Ni ce da godiya, Hajiya, kuma ina nan tafa zan zo har gida kafa da kafa in yi godiya. Ai tuwon girma miyan sanama. Allah ya daɗa ɗaukaka, Hajiya, Allah ya bar wannan zumunci ya ɗore, na gode.
To ba komai, sai kin zo.
Hajiya. Wallahi da na iya guda yau sai na rangada ta a cikin gidan nan saboda kin gama biya na.
In dai guda ne ai sai na koya miki mabaruka.
Shikenan Hajiya, dan Allah koya min.
A'a, ki bari tukuna sai ranar biki.
To shikenan, amma ni Hajiya ai na fara biki na tun yanzu. To an riga da an danka min komai da komai a hannuna, ni ce fa amara ƙirjin biki, ai kin ga ban ga ta zama ba.
Ai ni sai yanzu na fara nutsuwa saboda lokaci yayi da za mu rama wulakanci da cin fuska da ma'aifiyar Ilham da Ilham suka mana.
Haka ne. Ni kaina Hajiya wallahi wannan shine babban burina kuma yana dab da cika. Saboda da zarar Anti Farida ta shigo familin nan duk abin da Ilham ta yi mana wallahi sai mun rama, sai ta gwammace kiɗa da karatu. Allah dai ya kai mu bikin.
Amin.
Kin ganta ma 'yar halak, amarya ce take kira mu.
To ki ɗauka mana kafin ya katse.
Amarya mai capacity. Amarya ba ki a laifi ko kin kashe ɗan masu gida, amma dai banda mabaruka. Wallahi shirye-shirye gashi nan muna ta yi ni da Hajiya.
Assalamu alaikum. My Laila, my Laila. Wato ni ba na so damuwan nan da kika sa kanki. Kar ki manta fa ke 'yar gatan baba ce, kuma farin cikin baba ya ganki cikin farin ciki da nishaɗi. Na tabbata duk inda yake a halin yanzu, inda zai samu labari ko ganin halin da kike ciki, wallahi ba zai ji daɗi ba.
Salim, wace ce wannan?
Kai. Mutum, ɗan adam, ɗan adam, ɗan adam, kai. Wato, ta inda aka ɓullo min kuma kenan ko?
Ilham, dan Allah ki daina kukan nan haka. Ya kike nema ki bada mu ne? Kin san 'yan kawo amarya suna kan hanya. Ki haƙuri mana.
Ilham, dan Allah ki daina kukan nan. Kishiya fa ba kanki farau ba, komai zai wuce.
What? Farida?
Na'am Ilham.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Aminu Sharif, wato Salim, a cikin wannan gataccen shiri na Ina da Mata. Muna matuƙar farin cikin sanar da ku cewa wannan zango na biyu ƙarshe za mu tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci inda za mu huta, mu gyatse, mu yi balance domin ci gaba da shirin kawo muku zango na uku wanda zai zo a lokacin da za mu sanar da ku insha Allahu. Ga waɗannan da ba su ga wannan shiri ba, su je tun daga farko, an ɗora muku a Rariya YouTube, Rariya Entertainment, za ku tun daga farko har zuwa inda muka tsaya. Haka zalika kamfanin kuma ko gidan talabijin na Algaita suna nan suna ci gaba da wannan shiri, insha Allah ana nuna shi. Kuma idan mun dawo a zango na uku ma nan za mu ci gaba da nunawa da yadda Allah. Rariya YouTube. Ma'assalam.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Amu alaikum salam.
Ina take?
Bata dawo ba.
Bata dawo ba?
Eh.
Dan kai daɗe har ka dawo? Sanda dawowa.
Yawa wasu.
Z&Y, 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 Kori. Sinadari na girki shi ne abin yabawa. Z&Y na kori ɗanɗanon da ba irinsa. Girkin da babu Z&Y kori babu daɗi. Sinadari na girki shi ne abin yabawa.
Wata miyar sai a makota.
Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai ka ce ba za ka ci abincin gidanka ba?
Sinadarin kori na Z&Y yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. Z&Y Curry ɗanɗanonsa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. Z&Y Curry mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan idan mijinki yana cikin baƙin ciki. Komai zai yi normal.
Ba irinsa. Girkin da babu Z&Y kori babu daɗi.
La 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 la. Hey. Mm-hmm. Oh.
Mommy.
A'a. Oyoyo, oyoyo. Yaro na ya dawo, sani da zuwa.
Ina ka samu kuɗi ka siya min sweets? Kuɗin da kika bani ne na break.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haƙuri. Wallahi sai na ɗauki fansan ɗana da ya kashe min. Wallahi sai na rama.
Hajara, ki haƙuri. This is a very difficult situation for you. I mean, for all of us, rasa ɗa ba abu ne mai sauƙi ba.
Tsautsayi ne.
A halin yanzu fa ɗanki da kika haifa ya koma ga Allah, ba abin da yake buƙata sai addu'a.
Shine.
Haba mamana. Haba mamana. Ki haƙuri dan girman Allah.
Mu wallahi ba za mu taɓa yafewa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baba Enterprises, calm, calculated, connected beyond borders, presents its maiden cinematic creation, Kiyafeni.
Rabona da ci abinci mai daɗi irin wannan a cikin gidan nan tun sati farkon aure.
Wata yarinya na gani ta mun kyau, wato a kallon farko ta riga ta tafi da imani na.
Wannan magana ce da ya kamata ka binne ta, kai ba mace ba ne.
A child gone, a mother broken, a man condemned by an accident he can't forget.
Tabbas ta samu matsala a mahaifarta.
Ismail, menene abin da kake nufi?
Sakamakon wasu ƙwayoyin zubar da ciki da ta yi amfani da su.
Can love survive the truth? Can pain ever forgive? A story where tears speak and forgiveness becomes battlefield.
Ni da Ismail auren soyayya muka yi. Amma wallahi yanzu na daina son sa.
Idan kika sake kika kashe wannan auren, ki nemo ta uwar, amma ba ni ba.
Duka da ya digi. Wallahi maƙota ne suka hauro suka ƙwace ni.
To wallahi ba dai gidana ba.
Ban taɓa tsammanin wannan abin daga gare ta ba.
Allah ya isa, ba zan taɓa yafewa ba.
Kiyafeni, story and screenplay, Yakubu M. Kumo. Producer Sale Yaro. Executive Producer Bilal Umar Bappa. Bilu Baba. Calm, cool, connected, connected.
Na zo ne ki bani ɗana Nabil in tattara ina ina in tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na ɗauki ɗana, ko kuna so ko ba ku so.
Kiyafeni.
Wannan shirin zai fara zuwa muku a ranar Laraba 20 ga watan Mai da misalin ƙarfe 7:30 na dare a YouTube channel mai suna Hangen Zamani TV da kuma ƙarfe 8 na dare a tashar Algaita TV.
Wani irin dil ne?
Kisan kai ne.
313 General Merchant Nigeria Limited.
Duk wani mai neman Ruma baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a bagas.
A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta? Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana?
Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana?
Inda nake a gidan nan, ko a tarihi ban taɓa jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar.
Ina ƙawar ki Ruma Sabo?
Ruma?
Ƙwarai Ruma. Kisan kai.
Manajar ɗaukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya mala.
Tabbas. Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta ban nan, ina ta tafi?
Sawun keke ce. Ba ka gane daga ina ta fito, ba ka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka, na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa?
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma.
To idan ba kai kashe ta ba, waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa.
Zan miki rashin hankali fa.
Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai ƙuna daban takaici cikin rayuwar wannan ɗiya. Shiryawar shirin Hamza Togo.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman maki da ake neman ruwa a jallo. Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
A taki cuci don ajiyo aman gwazarma. Ɗan mutum.
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon Baban Gida Bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin ƙarfe 8:30, sai kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9. Da ni da ke da ku da su, ni dakon shirin, mu zauna mu kalle shi mana. Sunansa Ruma.
Haidar ba ta motsi fa.
Kamar hankalinki baya nan ko?
Zuciyata ta tafi wani irin tunani ne. Mijina ba shi da wani aminin da ya kai ka a duniya. Wai taɓa mun kai ne gwarzon mijina.
Ki bar ni kawai da Allah.
Ka sani ko ina da maganin wannan matsalar taka?
Ba ki da shi Murja. Ki bar maganar nan kawai.
Na ɗauka sai dare za ka dawo.
To ai daren ma ya kusa ai.
To ai sai ka tashi mu shiga ciki ko?
Yaushe kika shigo?
Dama ta yaya za a kusancewa na shigo? Kun ga kun nisa cikin soyayya?
Duk inda kake ka taho yanzu yanzu ina son ganin ka.
Ko dai asiri ne to.
Asirinmu ba zai taɓa tonuwa ba.
Ai ko kafin ta bar gidan nan wallahi sai na fasa mata kai. Shamsu.
Menene?
Ita take saurin kai mutum wuta cin amana.
Baba ni kuwa amanan wani ce ne?
Shamsu na san komai.
In ma ya bani kuɗi ko kuma mu yi baran-baran babu ni babu shi.
Kuɗi sun raba alaƙoƙi da yawa.
Ko yau ka fito ba zai maka abin da Ahmad yake
Ba ma ta abokai ba. Hatta iyaye da 'ya'yansu kuɗi sai da suka farraka su.
Ko kyauta zan iya ɗaukar maka.
Kada ka bani bana so kawai ka riƙe kuɗin ka kawai.
Kai baka san mutunci kuma ka bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba.
Bara ɓoye maka ba. Ni na so ma tunanin hassada kake ba. Saboda ina ga baka yi tunanin cewa kasuwanci na zai bunƙasa har haka ba.
Anya kana cikin hayyacinka kuwa?
Shi zaki faɗa wa bani ba. Tunda na fuskanci ya haukace.
Wani Dare from the fearless storytelling powerhouse at Rahus Films Productions. Wani Dare.
Daɗi na zaman tare in ka da mai son ka, zaƙi na zamar soyayya ke sanya tunanin wani.
Sannu sannu hani na zuwa ba ta yi ni na ga hakika. Na tuna miki ko kuma in wuce in gyala wasiƙa.
Ai ka ci wuya kai ka sani kafin muka shirya. Wani dare yanzu dai a cikin uzuri muke shirya kada tayim yayi kure. Murnar birthday muka zo yi ma, mun tara gaba ɗaya ga 'yan uwa dangi da abokai da kairi muka fata.
Happy birthday muka zo yi ma, barkanka aboki na yi ma fata na tsawon kwana, rayuwa ta yi haske.
Saurare ni dan Allah, aure nake so. Na fa san duk abin da nake cewa, ni fa namiji ne.
Yaushe ka san kai namiji ne?
Tun lokacin da aka haife ni, Umma.
Ƙarya kake yi Haidar.
Ina ƴata take?
Wannan dalilin shi yasa suka yi garkuwa da ita.
Wallahi tallahi kai ma sai ka mutu. Sai na kashe ka.
Wani Dare. One night, a murder happens. No witness, no trace, no answer. Only fear spreading in the shadows. Wani Dare.
Ni ba zan taɓa yafe maka ba ni da zuri'ata gaba ɗaya.
Adalci ɗaya tak da zan miki a duniyan nan shine na mutu.
Secrets colliding, truths hidden, and suspicion everywhere in this night of mystery. Wani Dare, no one is innocent because everyone is a suspect.
Ina cikin tashin hankali. Ina ganin ka Abba Haidar ya zarge ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga yaran da suka taso, suka yi aure, suka yi 'ya'ya, suna yi wa iyayensu biyayya, ba sa ja in ja da maganganunsu, musamman ma uwa. Baba, ka zo ka taimaka min, baba, ka cire ni halin da nake ciki. Gabaki ɗaya rayuwar 'ya'yana ya nake ciki.
Wani Dare. Producer Sani Haruna Al-Rahuz. Wani Dare, from the experiences of the director Hassan Giggs.
Ka ɗauki rai a bakin komai ba, ka yi kisan kai, ka zub da jini, shaye-shaye, sace-sace, ba abin da baka aikata ba.
Wa'anda kake faɗa 'yan iska ne irina, wa'anda suke neman rayuwata, kaga idan na kashe su na kare kaina ne.
Na rantse da girman Allah da matarka da 'yarka.
Wani Dare zai zo muku 9 ga watan April 2026 a duk ranar Alhamis a YouTube channel ɗinmu a Rahus Films Production da misalin ƙarfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Albishirinku masu saye da sayarwa, nesa ta matso kusa. Babban kamfanin Roshan Global Services ya sake zuwa muku da sabon abin girki na zamani, wato Happy Stove. Happy Stove wanda yake amfani da gawayi domin yin girke-girke cikin sauƙi ba tare da ya ci gawayi da yawa ba. Happy Stove zai dafa muku duk abin da kuke so cikin sauri da kuma sanya ku farin ciki a lokacin da kuke girki. Happy Stove baya cin gawayi, ga sauri, ga shi baya hayaƙi, kuma ana iya amfani da shi ma a cikin ɗaki. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Na farko, za ki fito da Happy Stove ɗinki waje, sai ki zuba gawayinki a ciki, sannan ki kunna wuta. Idan gawayin ya kama, sai ki ɗauka ki kai shi cikin kicin ɗinki, sai ki ɗora tukunyarki a kai. Muna sai da su akan farashi mai rahusa, kada ku ƙona kuɗinku, gara ku sai Happy Stove.
Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Store, naku ne, namu ne.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.